Kamar yadda kuka sani, wannan yaƙi da ya samo asali na tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Russia, wanda aka fi sani da ƙasar Rasha.
Danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Yaƙi ne wanda wasu suke hasashen cewa tamkar yaƙin duniya na uku ne ya taso kuma ya ɗebo hanya domin ya faru. Sojojin ƙasar Ukraine suna ta jimami tare da alhinin rabuwa da ahalinsu, inda wasu ke cikin kuka, wasu suna ta zub da hawaye abin tausayi. Wannan dai yaƙi ya samo asali ne sanadiyyar wani rashin samun jituwa da ya faru tsakanin ƙasar Russia da ƙasar Ukraine, inda shugaban ƙasar Russia, wato Rasha, ya nuna alhinin cewa zai iya yaƙan ƙasar Ukraine. Shi ko lokaci guda America da sauran ƙasashen Turawa, ciki har da ƙasar Saudi Arabia, suka nuna cewa za su taimaka ma ƙasar Ukraine matuƙar Rasha ta kai mata hari. Wannan dalilin ya sa shugaban ƙasar Ukraine ya samu ƙwarin gwiwar tunkarar ƙasar Rasha duk da tilin makamai da tilin sojoji wa'inda take da su. Wannan ya sa aka soma yaƙi kuma aka fara yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Sai dai abin mamaki, ƙasashen da suka ɗau alƙawarin za su tallafa ma ƙasar Ukraine sun yi banza da al'amarin kuma sun ƙi agaza ma ƙasar, inda suka bar ta tana ta yaƙi da kanta. Kuma ƙasar Ukraine ba ta da cikakkun kayan yaƙi da wasu makamai wanda za ta kare kanta da kanta. Lokaci guda kuwa ƙasar Rasha tana kakkai ammunition da kayan harbe-harbe suna kashe al'umma cikin ƙasar. Wannan yanzu wannan hoto da kuke gani sojojin ƙasan Rasha ne a lokacin da suka dira cikin birnin ƙasan Ukraine. Sun kewaye ko'ina a ƙasan kuma sun hana kowa sakat a cikin ƙasan. Ƙoƙarinsu kawai su sun tarwatsa al'amarin ƙasan saboda sanadiyyar wannan rashin jituwa da ya samu. Alhalin al'ummar duniya ya juyo kan wannan yaƙi da ake yi tare da nuna cewa wannan yaƙi ne tamkar yaƙin duniya na uku. To amma wasu suna ganin cewa kawai wani siyasa ne aka ɓullo da shi, duba da cewa sama da shekara 60 ana kashe al'umma a ƙasar Palestine ta yankin Gaza, amma ba wanda ya nuna alhinin shi tare da tausayawar shi akan haka. Shugabannin ƙasashen duniya dai kowanne ya yi tsit kuma ya yi shiru dangane da tofa albarkacin baki. Sai dai a rahotanni sun nuna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wani abu dangane da wannan yaƙi, inda ya ce ya yi gargaɗi ga shugaban ƙasar Russia akan ya gaggawan fita daga ƙasar. A gefe guda kuwa shugaban gwamnatin musulunci na ƙasar Iran, wato Khamenei, ya nuna cewa wannan yana nuna cewa ƙasar Amerika ba ƙasar goyon baya ba ne sanadiyyar abin da ta yi wa ƙasar Ukraine. Duba da yadda suka nuna cewa za su taimaka ma ƙasar Ukraine, wato Amerika, Rasha, Ingila da Faransa da Israel. To amma shiru kake ji. Kar ku manta dai, a ɓangare guda kuwa ƙasar Rasha tana samun goyon bayan ƙasar Iran da India da Turkiyya da China da sauran ƙasashe. Ita kuwa ƙasar Ukraine tana samun goyon baya ne daga Amerika da sauran, duk da cewa sun kasa tallafa mata, sun kasa agaza mata. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a ƙasar na Ukraine da Rasha, wanda yaƙin ya yi tsanani. Yanzu haka kusa an tarwatsa babban birnin ƙasar Ukraine, kuma ana ta kashe al'umma tare da rusa gine-gine masu matuƙar tsada na gwamnatin ƙasar. A gefe guda al'ummar Najeriya suna ta baƙin cikin sanadiyyar tsoma baki da Janar Muhammadu Buhari ya yi, don kar wannan ya ja ma Najeriya wani sabon matsala. Wannan shi kamar yadda wasu suke cewa gwamnatin Najeriya ta kasa maganin Turji da sauran 'yan ta'addan Boko Haram da masu kasa al'umma, to ta yaya za ta tsoma baki akan wannan yaƙi wanda ya shafi duniya? Kada ku manta, wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, ku mana liking. Ta liking ne YouTube suke yaɗa bidiyoyinmu. Mun gode, mun gode. It is a journalist.